Fastaksiru fihi min arba'i khisalin, ku nemi yawaitawar abubuwa guda huɗu a cikin watan Ramadana. Ku nemi yawaitawar abubuwa guda huɗu a cikin watan Ramadana. Kaslataini, ɗabi'o'i guda biyu daga cikin huɗu ɗin nan, tardauna bihima rabbikum, Ubangijinku yana yarda da ku saboda aikata su, ma'ana kuna samun yarda Allah saboda aikata waɗannan ɗabi'o'i guda biyu. Wa kaslataini, amma ɗabi'o'i guda biyu kuma daga cikin huɗu ɗin nan fa, la gina abikum anhuma, babu wani ɗaya daga cikin ku da yake wadatuwa daga barin su ya ce shi baya buƙatar waɗannan guda biyun su kuma kowa in ka same shi daga cikinmu za ka je yana buƙatuwa da menene ya samu waɗannan ɗabi'o'i guda biyu ko ya barranta daga ɗaya daga cikin ɗabi'o'in nan guda biyu. Fa'ammal kaslatani allatani tardawna bihima rabbikum, amma ɗabi'o'in nan guda biyu waɗanda suka kasance kuna samun yarda Ubangiji da su, Allah subhanahu wataala yana yarda da ku saboda aikata su. Fa shahadatu Allah ilaha illallah, yawaita yin shaida, yawaita faɗar wannan kalma ta la ilaha illallah. La tatruku zamban wala yasbiquha amal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ita la ilaha illallah la tatruku zamba, ai ba ta barin zunubi, tana gafarta maka zunubanka ne. Wala yasbiquha amalun, kuma babu wani aiki da zaka aikata ka samu lada sama da kace la ilaha illallah. Jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku sabanta imaninku da faɗan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ba wani ɗaya daga cikin ku da yake wadatuwa daga wannan kalma ta la ilaha illallah. Wa tastaghfirunahu, da yawaita neman gafarar Ubangiji a wannan wata mai alfarma. Ana son mutum ya yawaita la ilaha illallah, ko ka hada da Muhammadu Rasulullah babu laifi. Wa tastaghfirunahu, da yawaita neman gafarar Ubangiji, kana yawaita istighfari, kana yawaita neman gafarar Ubangiji akan abin da ka sani da wanda baka sani ba. To idan kuna haka, yazidukum quwwatan ila quwwatikum, sai Allah ya ƙara ƙarfin ku akan ƙarfin da kuke da shi. Duk ni'iman da Allah ya maka in kana yawaita istighfari sai ta ƙaru. Duk ni'iman da Allah ya maka in kana yawaita hailala la ilaha illallah sai ta ƙaru. Zaka samu yayewa bakin cikinka, abin da ya fi ƙarfinka zai zama sahalan alaika, zai zama mai sauƙi zuwa gare ka. So muna fatan mu yawaita waɗannan abubuwa guda biyu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi na Salman al-Farisi. Sannan kuma fa'ammal kaslatani allatani la gina abikum anhum, amma ɗabi'o'i guda biyun nan waɗanda suka kasance babu wani ɗaya daga cikin ku wanda yake wadatuwa daga barin su, ba wanda bai son su. Na farko su ne fatas'aluna Allah aljanna, roƙon Allah da kuke kuna ce ya Allah ka ba mu aljanna. Waye ne ce bai san in ya mutu shiga aljanna? Akwai shi a duniya? Duk abin da mutum yake yi na daidai da ba daidai ba, da kaci Allah ya samu aljanna zai ci amin. Wa ta'awwazuna bihi minan nar, da neman tsarin Allah da kuke daga azabarsa, daga wuta. Waye zai ci shi yana so in ya mutu shiga wuta? Ko wutar duniyan nan wa yake so shige ta, balle wutar lahira? Opportunity ne, dama ne gare mu yanzu mu yawaita roƙon Allah aljanna. Idan bawa ya ce Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amal so uku. Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amal. Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amal. Sai aljanna ce ya Allah ina son bawa na wani, ba ni shi in sa shi ciki, ba ni shi ya shige ni. Saboda ka roki Allah aljanna, sai aljanna ce tana son ka. Wa ta'awwaduna bihi minan nar, idan mutum ya ce Allahumma inni a'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amal. Allahumma inni a'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amal. Allahumma inni a'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amal. Duk wanda ya ce yana neman tsarin Allah daga azabar wuta so uku, sai wata ce ya Allah kai mun tsari da wani bawan kawai ni ba na son shi, wa yake son shiga wuta? To ga abin da zaka samu aljanna, ga wanda zaka Allah tsaitar da kai daga azabarsa. Muna fata Allah ya ba mu kariya daga azabarsa, kuma Allah ya amshi ibadan mu. Ku biyo mu a darasi kashi na huɗu. Allah ya amshi ibadan mu kuma Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.